Fadar shugaban Najeriya ta ce bayanan da ake nema, musamman waɗanda ake yekuwar hukumar FBI ta saki, ba su zargi shugaba Tinubu da wani laifi ba. Fadar shugaban ƙasar ta ce babu wani sabon labari a cikin takardun binciken zargin alaƙa da ƙwayoyi na hukumar FBI kan shugaba Tinubu. A martanin da ta mayar kan umarnin da aka baiwa hukumomin 'yan sanda na Amurka da su saki bayanan sirri da suka shafi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta hannun Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin sadarwa, ta ce bayanan da ake nema ba su zargi shugaba Bola Tinubu da wani laifi ba. Sanarwar ta kuma bayyana cewa babu wani sabon abu a cikin rahoton da wakilin FBI Agent Moss da na hukumar DEA suka bayar, inda ta ce waɗannan rahotanni sun daɗe suna yawo a bainar jama'a fiye da shekaru 30 da suka wuce. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda wata kotun tarayya a Amurka ta umarci hukumar FBI da ta saki bayanan da suka shafi shugaban na Najeriya. Mai shari'a Beryl Howell ta yankin Columbia ce dai ta bayar da wannan umarni na sakin sakamakon binciken zargin badakalar ƙwayoyi ga shugaban Najeriya Bola Tinubu, a cewar jaridar Premium Times da ake wallafawa a Najeriya. Wani Ba'amurke mai suna Aaron Greenspan ne ya shigar da ƙarar, inda yake neman waɗansu takardu da suka shafi yanke hukunci kan laifuka irin su safarar kuɗi na haram da kuma aikata miyagun laifuka da wata ƙungiyar safarar ƙwaya ta Chicago ta aikata a farkon shekarun 1990. Cikin kowace buƙatar FOIA da ya shigar, Greenspan ya nemi takardun bincike kan waɗansu mutane guda huɗu da ake zargin suna da alaƙa da wannan ƙungiya ta safarar miyagun ƙwayoyi. Mutanen sun haɗa da Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya na yanzu, da Lee Andrew Edwards, da Muiz Adegboyega Akande, da Abiodun Agbele. Jaridar Premium Times ta ce a shekara ta 1993 Tinubu ya miƙa dala 460,000 ga gwamnatin Amurka bayan jami'an tsaro sun danganta kuɗin da kuɗaɗen da aka samu daga safarar miyagun ƙwayoyi. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.